Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 87 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A cikin cikina nake jin motsin da yasa na dafe cikin ina ‘yar dariya, sai dai wani abu na bani mamaki. Ni fa ba motsin abu ɗaya nake ji a cikina ba. Sanda na je awo na ƙarshe na yi musu complain, suka ƙara min scanning, suka ƙara samun tabbacin rai ɗaya ne a cikin cikina. Sai dai likitan ya ce ya danganta da ƙoshin lafiyar jaririn cikina, shi yasa nake jin motsin kamar ya fi rai ɗaya. Ni dai na yi shiru ne, amma har a cikin raina na san abin da ke cikina ya fi guda ɗaya saboda nauyin da nake ji. Sannan a tare zan ji suna naushin cikina ta ɓangarori da dama. Na dai yi shiru tunda wannan ne farko, sannan kuma ban isa na san abin da Allah ya ɓoye a cikina ba. Ko su likitocin ai sai abin da Allah ya ba su ikon sani suke iya sani. Ina nan zaune sai ga Anty Surayya da farantin kayan karyawa ta kawo min. Ta ce na ci na ƙoshi sai na yi wanka na shirya. In mijinta zai fita aiki za mu tafi can gidan. Cikin sanyin jiki na amsa mata, a lokacin bata ga idanuwana ba. Sai da ta dawo bayan na gama karyawa sannan ta lura da fuskata. Cikin wani yanayi ta ce, "Asiya, ba na ce banda koke-koken nan ba?" Sunkuyar da kaina ne kafin na ce, "Ban yi kuka ba, Anty Surayya." Murmushi ta yi kafin ta ce, "Kin yi min ƙarya saboda ai kin san fuskarki bata isa ta ɓoye kukanki ba." Nan take na gane kuskure na, da sauri na bata haƙuri. Sai ta kalle ni kafin ta ce, "Ni baki min laifi ba saboda kin ga halin da kike ciki. Matsala ne wani abu ya same ki a cikin wannan yanayin naki. Shi yasa kika ji ina ta miki maganar ki saka nutsuwa a ranki." Sai na jinjina mata kai. Banɗaki ta shiga ta ce bari ta ɗauko botiki, tankin su ya lalace ba shi da ruwa sai an gyara. Da kanta ta je ta juyo min ruwa da ta sanya a gas ya tafasa ta kawo min, ta ce na gasa jikina. Ban mata musu ba, na tashi na cire kayana na shiga wanka. Kuma kamar yadda ta ce na gasa jikina, na gasa kuma na ji daɗi sosai. Da na fito man zafin nan da ta bar min na ƙara mulkawa jikina. Sai na ji duk inda jikina ya riƙe daga jiya zuwa yau ya saki. Doguwar riga a baya na saka mai ruwan ƙasa tunda kayan atamfofi sun daina shiga ta. Na gama saka rigar kenan ina ɗaura mayafin a kaina sai ga Anty Surayya ta shigo, ita ma tayi wankan ta tas ta sha kwalliya sai ƙamshi take yi. Kafin ma na yi magana ita ta fara washe baki tana faɗin, "Kin gama shiryawa kenan?" Da sauri na gyaɗa mata kai alamun i. Ta juya tana faɗin, "To ɗauko hijabin ki biyo ni falo za ku gaisa da Darta." Ba musu na ɗauki hijabi na dogo wanda ya kai min har gwiwa na saka na bi bayan ta zuwa falo. Na iske tana zaune ita da mijinta, da alamu yana shirin fita ne. Kaina na ƙasa na ƙaraso tunda na ji sanda ta ce ka ganta nan Darta. Ƙoƙarin durƙusawa nake na kasa, na riƙe bayana ina cije baki. Da sauri ya ce, "Ke zauna kan kujera abinki. Ina ke ina durƙusawa a wannan halin da kike ciki?" Jin haka ya sa na zauna saman kujera kaina a ƙasa ina gaishe shi. Ya amsa lokaci ɗaya yana kallo na. Ya bi ni da sannu. Surayya ya kalla kafin ya ce, "Allah sarki, ita ma ai yarinya ce kamar Sultana." Surayya ta ce, "I, ko za ta girme ta ba sosai ba, kamar za ta yi sa'a da Salima." Sai ya jinjina kai kafin kuma ya murmusa ya ce, "Abubakar Suleiman Shinkafi, ina son wannan style ɗin naka. Suri, ina son ƙanin nan naki, yana da wani irin nutsuwa tare da hankali." Tana kallon sa ta ce, "Sadiq Abba kan ce ƙaramin su babban su." Yana yar dariya ce, "Gaskiya ya faɗa, ko ni da na ninka shekarunsa ba zan iya yin abin da ya yi ba. In kika lura ko magana kike da shi farat ɗaya za ki fahimci yana da tauhidi da kiyaye saɓon Allah. Gashi shi mutum ne simple, kai tsaye za ka ga yana yin abu ba shayi, ga tausayi da taimako." Surayya na jin daɗin kyakkyawan halayyar Sadiq da mijinta ke zayyanowa game da ƙaninta.
Ta ce duk gidanmu ba kamar su, Sadiq na da kyakkyawar zuciya. Darta ya ce sosai ma, ke ma wani lokacin kuna kamanceceniyar hali, shi yasa taku ta zo ɗaya. Sannan namiji ne fa tsayayye, zai iya riƙe mata huɗu kuma su zauna lafiya. Ya ɗago yana kallo na kafin ya ce ya sunanki? Kaina na ƙasa na ce Asiya. Cikin mamaki ya kalli matarsa kafin ya yi magana ta riga shi da cewa Asiya sunanta. Ina jin su kamar zan ce ni ba Asiya sunana ba, sai kuma na fasa. Kada na fara wuce iyakata. Cikin yanayin maganarsa daga gani yana da barkwanci ya ce gaskiya kin yi sa'a Asiya. Kin yi sa'ar samun nagartaccen miji. Sannan ya kalli Surayya kafin ya ce zan so na haɗu da Sadiq na sara mishi. Ya cika uban maza. Hararsa ce kafin ta ce sai wani koɗa shi kake yi, ban gane ba. Yana yin dariya ya ce kina jin ta ko Asiya? Kwantar da hankalinki. In zan ƙara aure ke za ki fara sani. Cikin gatse ta ce in ban sani ba ina ruwana Darta. Ba kaina za ta zauna ba. Ai ta malam ba ta wuce amin. Dariya ya saka mata yana faɗin ka ji ta ba? Allah ya sa da gaske kike. Ya faɗa yana jan hancinta. Ba ita kaɗai ba har ni sai da na yi dariyar barkwancinsa. Make hannun shi tai tana mishi hararar wasa. Miƙewa yana faɗin Asiya na tafi. Kada ki damu. Ina miki barka da zuwa family ɗin Shinkafi. Kaina na ƙasa ban yi magana ba sai dai na yi murmushi na ce a dawo lafiya. Nan suka bar ni a falo, Surayya ta tafi raka mijinta. Sai da suka je harabar gidan bakin motar sannan ya kalle ta. Yana faɗin
Gaskiya Suri kada ki bari a wulaƙanta yarinyar nan. Abar tausayi ce da labarin da kika bani. Kuma ina da tabbacin shi ma Sadiq tausayinta ya ji shi yasa ya aure ta. Surayya ta ce haka ne, ai da kanta ta faɗa ta ce taimakon ta yayi saboda mahaifiyarta. Darta ya ce na san ta ɓangaren Abba abun mai sauƙi ne, Umma ce da kakaku na san sai kun yi ta baki. Surayya ta ce kamar ka sani domin tun a jiya Umma ta ce bata yarda da wannan auren ba. Ko ya saki Asiya ya zauna da Sultana ko kuma ya saki Sultana ya zauna da abin da ya zaɓa. Inna ni kuma ka santa. Allah ya isa da su tsinuwa ita ta maka mishi. Darta ne ya jinjina kai ya ce dama ai za a sha fama. Ku dai ku tsaya mata dan Allah. Umma ta duba maraicinta tare da rabon da ke tsakaninsu. A gode wa Allah ma sun yi aure da ta hanyar zina aka same su fa. Surayya ta ce ni ma tunanin da na fara yi kenan a farko da na ji. Tsoro ya kama ni na ce to yanzu inda ba su yi aure ba fa. Cikin ‘yar damuwa ya ce to kin gani ya kamata dai a duba lamarin cikin fahimta. Sallama suka yi ya shiga mota ta miƙa mishi jakar yana yanzu za ku tafi can gidan ne? Anya kuwa? Ina ganin sai ɗan anjima. Kar mu je yanzu ta ga mutane ta kasa sakewa ƙila sai Sadiq ɗin ya iso. Daga haka suka yi sallama ya tada mota tana ɗaga mishi hannu ya fice daga gidan. Ita ma ta koma cikin gida. Direba ya tafi kai yara makaranta, daga nan zai kai motar gareji. Tana tunanin ita za ta tuƙa su ita da Asiya zuwa gida. Tana komawa falo ta ga Asiya har ta yi bacci saman kujera. Sai ta ƙara jin tausayinta a fili ta furta baiwa Allah. Yanzu haka jiya bata samu ta yi bacci ba. Ƙyale ta ta koma ɗaki ta ɗauki wayarta sai ta ga Saddiƙa ta kira ta wajen sau uku. Ba ta kusa sai ta bi kiran. Ta ji tsoro da ta Saddiƙa na gaya mata labarin ya bazu a kunne har waɗanda ke nesa. Yanzu haka ma Shahida daga Katsina tana hanya. Salima ma an ce ta tawo. Subai'a take faɗa mata ta kira ta da safe ta ce za ta zo Gusau. Ita ma za ta zo ne? Sai ta nuna mata a'a ba za ta samu zuwa ba tunda sai a daren jiya ne. Surayya ta kira Subai'atin tana gaya mata. Surayya ce ta riƙe baki kafin ta ce to duk waye ya faɗa musu? Saddiƙa daga can ɓangaren ta ce ke ma kina da son jin magana, wa zai gaya musu wacce ta wuce mama? Surayya sai ta kasa magana saboda dama mama irin matan nan ne da komai ya faru sai ta kira 'ya'yanta ta faɗa musu. Mace ce dai mai son hira da 'ya'yanta akan komai. Abinda ba halin Umma ba kenan. Wani abu ma sai an jima da yin sa suke sani a bakin 'yan ɗakin maman. Saddiƙa ce ta katse mata tunanin da cewa Salaha ce kawai ƙila ba za ta zo ba. Amma tun safe su Sakina da Anty Sa'ima suke gidan kuma na san kamar maganan ne. Surayya ta ce Allah ya kyauta.
Sai kuma ta kashe wayar saboda abin da ya zo mata a yanda bata yi tunani ba. Bata ɗauka mama za ta yi haka ba, ta so a yi komai cikin sirri. A gama sai daga baya kowa sai ya ji. Tunda dai kowa ya sani. Ba ta da zaɓi illa ta ɗaga waya ta kira Sadiya da Sajida da Sa'adatu tare da Sajida ta ce su zo gida yau akwai taro. Dukkaninsu ba su yi mamakin kiran ba. A cire Sajida ta san komai, sauran sun ce su Sakina ne suka kira suna faɗa musu abin da ke faruwa. Su ma kansu ya kulle. Dama suna shirin zuwa gidan su ji inda aka haihu a ragaya. Tana magana da Sadiya a waya tana ganin Saddiƙa na kiranta bata yanke ba. Kuma suna gama magana da Sadiya Subai'a na kiranta. Suka ɗaga ta ɗaga suna magana tana ƙara mata wasu bayanan. Ita kan sai faɗa take yi tana zagin Sadiq. Dama kuma tana da faɗa tun asali. Da Surayya ta faɗa mata abin da mama ta yi sai kawai ta yi tsaki kafin ta ce Allah ya ƙara masa uban wa ya ja, da bai aikata ba wa zai yi yawo da maganarsa. Kuma hukuncin Umma da Saddiƙa ta faɗa min yayi daidai, sai dai ya zaɓa don ubansa. Jin yadda ta ɗauki zafi ya sa jikin Surayya ya sanyi. Ta so a yi wannan abun a cikin sirri ne, bata ɗauka abun zai kwaɓe haka ba. Bata ƙara sarewa ba sai da Subai'a ta tabbatar mata da tana hanya ita ma za ta zo. Sai ta ci uban Sadiq kuma sai ta ƙara zuga Umma saboda ya san abin da ya bai kyauta ba. Da farko Surayya bata damu ba, amma yanzu ta fahimci gayya ne guda za su haɗu masu bambancin ra'ayi sai ta ji tsoron abin da zai biyo baya. Ita Asiya take tausayawa ba Sadiq ba, ta san shi namiji ne kuma duk tsiya dai shi nasu ne. Falo ta leƙo ni sai ta iske har na gyara kwanciya sai bacci nake. Sai ta ƙyale ni ta shiga ciki tana tufka da warwara. Sadiq ta kira. Da farko wayarsa bata shiga ba sai daga baya, amma kuma baya ɗauka. Sai kuma hankalinta ya tashi. Ta ɗauka ko wani abu ne ya same shi. Sai da ya turo mata saƙon yana kan hanya ya kusa isowa Gusau. Sannan ta sami ‘yar nutsuwa. Ƙarfe 11 na safe Sadiq ya iso Gusau. Motar haya ya shigo daga Abuja, bai zo da motarsa ba saboda halin fargabar da yake ciki. Ba zai iya tuƙi ba. Farko gidansa ya fara sauka, amma sai mai Sultana ba ta nan. Mai gadin gidan da Abba ya saka kuma yake biyan sa albashi ya faɗa masa. Ya ce tun safe suka fita. Yana da kiɗin gidan a hannunsa, da shi ya amfani ya buɗe gidan ya shiga. Ya aje kayansa ya yi wanka. Ya taho gidan. Ya zo ya iske Abba baya nan ya fita. Malam Tajo ne ke faɗa masa tun daga bakin gate. Ɓangaren Umma ya fara isa, nan ya iske Saddiƙa da Sadiya. A yanayin kallon da suke masa yasa ya san su ma sun san komai. Sai kawai ya haɗe rai yana cin magani. Umma na cikin ɗaki ta ki fitowa sai da ya bi ta da kansa, amma kuma yana durƙusa da niyyar gaishe ta. Ya ga ta miƙe tsam ta buɗe ƙofar banɗaki ta shige. Da farko ya zata ta shiga ta kama ruwa ne za ta fito. Sai da ya ga ya fi minti 20 Umma bata fito ba ya zargi wani abu. Tunda shi dai bai ji ƙarar ruwa ba kuma ya ganta da wankanta tas, ba wanka take yi ba. In ya gane daidai shine ba ta son gani. Cikin wani yanayi ya fito daga falon sai kuma ya haɗe da Sajida da ta iso ba daɗewa. Sun haɗa kai da juna suna ta kuskus. Suna ganin sa suka yi shiru suna kallon sa. Kallo ɗaya musu ya ɗauke kai zai fita, dama su Sadiya sun gaisa da shi da ya shigo. Sajida ce dai dama ba su gaisa ba. Har ya kawo hanyar fita Sajida ta ce, a Sadiq ba magana ne abin? Kamar zai wuce sai ya fasa ya juyo yana kallon ta kafin ya ce sorry ban lura da ke ba. Sajida a gida da yaran. Bai jira amsawar ta ba ya fice suka raka shi da kallon mamaki. Sajida ce ta riƙe ba kafin ta ce wai ya san an san abin da ya aikata kuwa? Saddiƙa ta ce oho masa, zuwa yanzu ai ina jin ya san ƙaryarsa ta ƙare. Babbar yaya ta gaya masa tunda Abba da kansa ya ce ta kira shi ta ce ya zo. Sadiya ta ce amma shi ko a fuskarsa ba alamun tsoro ko nadama a ciki. Sajida ta ce ni ma abin da na gani kenan. In ba ku san Sadiq ba ne sai ya rufe bakin kowa da ayoyin Allah tare da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Saddiƙa da Sadiya suka yi dariya. Shi ko yana fita sai ya rasa ina zai nufa, kawai ya tsaya nan ƙofar ɓangaren Umma. Yana tunanin ta ina magana aurensa da Asiya ta bayyana.
Duk iya hangensa bai hango masa wata kafar da ya bari a buɗe ba. Tun jiya ya yi tunanin ko Tahir ne, amma da ya kira Tahir ya challenging ɗinsa ba su ƙara rabuwar daɗi ba ma wannan karan. Domin Tahir masifa ya fara mai, yana faɗin da ya shiga tsaka mai wuyar da ya sanya kansa a ciki sai ya kira sa yana masa maganar banza, to ya saurara masa can ya ƙarata. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai ma dukan tsiya, kada ma ya ƙara kiransa. Daga ƙarshe ya kashe masa waya. Daga nan ya ƙara tabbacin ba Tahir ba ne, to waye? Ko dai Siya ce ta gaya masa Salaha. Amma kuma yana da kyakkyawan yaƙini da tabbacin Siya ba za ta yi abin da baya cikin tsarinsa ba. Yana nan tsaye yana wannan tunanin bai ji ko zuwan Siyama ba sai jin muryar ta yayi tana gaishe shi. Firgigit ya ɗago yana kallon ta cikin mamakin ganin ta. Bata jira amsarsa ba saboda sai ta ji tana jin haushinsa. Sannan tana tsayawa ƙawarta Sultana kuma tana taya ta kishi. Wacce tun safe Umma ta kira sa waya ta ce Sultana ta kwaso kayanta ta dawo gida. Sanda suka zo Umma sai ta ƙi cewa komai. Siyama ce ta je ɓangaren Mama tana faɗa mata abin da ya faru. Sai Mama ce ke zayyane mata abin da ya faru. Nan take ta ji tana jin haushin Yaya Sadiq tunda ya ci amanar Sultana. Ita kuma Sultana har Anti Saddiƙa kasa gaya mata komai tai sai ta wuce ɓangaren Innani. Can ne Innani ta zauna tana kuka kamar an yi wani mugun abu. Ta warware wa Sultana komai har tana cewa Asiya tsohuwar kilaki ce tunda an ce bazawara ce ma ba yarinya ce ba. Ta yi ma Sadiq ta ma Sadiq Allah ya isa gaban Sultana tana ƙara faɗin babu ita babu shi har abada. Kuma bai isa ya yi wa jikarta kishiya ba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.